To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Idan kuna bibiye da mu, kafin mu tafi hutu rabin lokacin makarantar muku wasu kanu ne jaridun mu daban-daban na safiyar yau, inda yanzu mun shigo zagaye na biyu na shirin inda za mu yi sharhi tare da bakon mu. Barkamu da dawowa maka.
To barka dai, Fa'iza. To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu shiga zagaye na biyu tare da bakon namu, wato Honorable Babangida Malabu, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma ya saba shigowa cikin wato shirye-shirye mu, musamman ma a wannan zaure na sharhin jaridu. Honorable, barka da shigowa.
Barka da shigowa.
To a matsayinka na ɗan siyasa, yau akwai labarai na siyasa da yawa waɗanda za mu buƙaci duba su, musamman kamar a wannan watanni 7 da suka rage na gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya umarci ministoci da su fara shirya takardun miƙa mulki da kuma ƙarasa aikace-aikacen da suka fara. Duk da dai ga wani labari da ke cewa za a ƙarasa ayyukan aikin titi na Legas zuwa Ibadan kafin Disamba, ba mu ji an ambaci wannan hanya ta a Abuja zuwa Kano ba a ciki, watakila ko ba a bayyana shi a sarari ba ne. Ya ka kalli ƙoƙarin da su ministocin gwamnatin Buhari suka yi da kuma yadda za ta kaya bayan sun miƙa mulki, watakila in aka yi rashin dace jam'iyyar adawa ta karɓi mulki?
To alhamdulillah, abinda zan ce sun yi iya nasu ƙoƙari din da za su yi, ko da zan ce shi Buhari ne ya iya nashi ƙoƙari. Amma in ka duba ka gani yanzu da suke magana hanya da za a karasa ta Lagos Ibadan, akwai hanya da ta ɗauka daga Gombe zuwa Bauchi wanda an ba da ita tun 2017, ba a magananta, sakamakon wannan minista din dama ai ba dan yankin ba ne, damuwansa ne yankinsa ne inda ya fito daga Lagos. So da ya ga ya yi ƙoƙarin ce ganin cewa an karasa musu wannan hanyoyi din nasu, shine ya dame shi. Abuja, Kaduna, Kano duk ba a maganansa.
To amma ai minista ne wanda shi shugaba Buhari ya naɗa shi, kuma sukan yi zaman Laraba ko yaushe da suke bitan waɗannan. Za a iya cewa laifin ministan ne kawai?
A gaskiyar magana laifin minista ne. A irin Buhari da aka sani a Najeriya, mutum ne wanda idan ya riga ya assigning ɗinka ko a ce ya baka dama, shi baya bibiyan wa'insu abubuwa, zai barka ne da hankalinka da tunaninka ka ci gaba da yin abun da ya dace. Ya yi believing cewa za ka iya kawo masa a ƙarshen abun da ya saka. So su kuma abun da muka yi la'akari da shi, gwamnatin APC yanzu ta fi damuwa da inda take ganin kowane ya fito daga wannan yanki din.
Kamar ya?
Kamar yadda shi yanzu Fashola ya fito daga yankin Lagos ne. Kuma a gwamnatin Buhari ba a samu minista da ya samu dama irin nasa ba, wanda in ka duba ganin ko a baya a ce an mana karya akan issue na harkar wutar lantarki na Mambila, amma daga baya muka zo muka gane ashe babu ma ko block ɗaya ba a kai wannan wajen ba. So saboda ba yankin ya fito ba. So mutane ne wanda ba sa la'akari da yanayin Najeriya ɗaya ce. So kowane yanki yana da nasu kamar abin nan zan ce Agenda, ko kuma a ce ka fito daga arewa, na fito daga kudu, ya kamata ka yi karin mutane a duka.
Agenda.
So kowa ka duba ka masa adalci. Don yau kana minista, ba dole aiki iya yankinka ba ne. Minista ne na Najeriya, ba na iya yankin Lagos ba. So kuma minista ne na ayyuka, wanda kuma ayyukan nan Buhari ya yi alkawari cewa zai yi ma Najeriya aiki a kowane sassa na ƙasar nan. Amma in ka duba ka gani, duk ayyukan da ake yi, 75% ɗin su fa a wannan yankin nasu ne ake wannan ayyuka ɗin. So mu a namu iri na yanzu, ko da na yi magana za a ce kamar ni opposition nake abuna, amma gaskiyar magana a gwamnatin Buhari ta gaza a irin wannan abubuwa, saboda mu a yankinmu da muka fito an mana alkawari tun 2017, saboda da shi aka zo aka sa muka sake zaɓen sa a 2019.
adawa
Amma ina gaya maka, daga Bauchi zuwa Gombe a yanzu hanya idan ka da za ka yi tafiya abun nan kilomita 100 da wani abu ne zuwa Bauchi, amma yanzu ina gaya ma za ka tafiya wajen awa 2 da wani abu daga Bauchi zuwa Gombe.
Da awa nawa ake?
Da awa 1 da minti 15 ka isa Gombe, amma sakamakon rashin hanyar ta lalace. In ka duba ka gani, ko da wata ɗaya baya an kai da lokacin da ba a iya bin hanyar Bauchin ma sai an zaga ta Duku. Duku ma ta zo ta yanke, kuma sai an sake zagawa ta a yankin Putuk, yankin Kashere. So amma ina gaya ma, ko irin gadan sojan nan ba a samu aka yi mutane ba. An yi federal road ne a ce an yi 48 hours ba a samu aka bi ba. Ai wannan gwamnatin ta gaza
gaskiya. To amma a yanzu da za a ce APC ta tsaye da ɗan takara daga wancan yanki, Kuma inda take buƙatar ƙuri'u yanzu a yankin arewa ne. Shin abin ya ba da ma'ana kuwa a ce kuma ayyukan can gurin ake ta ƙara
Mu daɗi muka je, ai abin da za su nuna wa mutane kenan, damuwansu yankin su ne, kuma ɗan takarar daga yankin su ya fito, so su suna da kishin nasu, mu kuma bamu da shi. So wannan ba wani abu ne, ai siyasa suke yi. Ya sani idan bai je aka ƙarasa musu ba, bai isa ya koma wurin su ya ce a zaɓi wannan jam'iyya ba. So shine mu kuma 'yan arewa ana mana ganin ka ba ɗaya, kamar yanzu a ce kamar ba mu san me muke yi ba.
Kara zube.
Kara zube. Amma alhamdulillah, tunda mu ma mun samu still yanzu dan arewa, wanda kuma shi a wannan dan arewa wanda ya ɗauki Najeriya gaba ɗaya a matsayin abu ce guda ɗaya, wanda ya taɓa ko ina. Shi yanzu irin ka duba ka gani tsarin da jam'iyyar PDP ta ɗauko, ai ta ba wa kowane yanki haƙƙinta, ba kamar yadda jam'iyyar APC ɗin ta bayar ba. In ba haka ba, ba yanda za a ce ana ƙoƙarin neman ƙuri'a 'yan arewa yanzu, tunda kun ɗauko mutumin nan daga can yankin ya fito, amma a ce aiki ma na wannan yankin za ku ƙarasa shi. Ba a duba wannan yankin namu yanda ake fito da tattalin arziki irin na noma yanzu, lokaci da yayi da ake abun nan ɗin amfanin gona dawo da shi gida babu hanya. So tunda suna ta ƙoƙari su gyara, so mu mun yadda su je su gyara hanyar Lagos Ibadan, 'yan Lagos Ibadan da su zaɓe su a 2023. Mu shine kawai.
To ka yadda da wannan kalaman da shi, in kana magana Atiku Abubakar ne, ya yi kalamai a gaban dattawan arewa inda ya nuna cewa Najeriya ta fi bukatan dan arewa ba Ibo ko Bayarbe ba, wanda wannan labari ya tada kura sosai. Kai kana goyon bayan irin waɗannan kalamai?
A wannan labari ne wanda mu mun yi Allah waje da ita, wanda labari ne wanda wani ɗan jarida ne wanda ba ɗan arewa ba shi ya juya wannan magana da Atiku.
Juyawa aka yi.
Juyawa aka yi. Atiku abin da ya faɗa ba haka ya faɗa ba. Atiku cewa yayi a yanzu a matsayin kuma dattawan arewa, su ma in son samu ne sun fi so nasu ya ci gaba da mulki a ƙasar nan, wanda ya faɗi haka ne sakamakon yanda mutanen Peter Obi 'yan South East suke wannan magana, da kuma 'yan South West su ma da suke cewa yanzu lokacin su ne. Irin kana ganin Buhari, wannan Tinubu yana buga ƙirji yana gani yanzu fa lokacinsa ne. So wanda mun yadda lokacinsa ne a jam'iyyar APC, amma fa ba wai ga al'umma gaba ɗaya ba. So Atiku kuma ya fito ya yi magana ne wanda a cikin tattausan lafazi ya yi wannan magana din wanda ba da fushi ba, amma aka samu wani gora Kurfi a cikin mutane 'yan jarida na wannan yanki din suka juya maganansa. Har haka in ka duba ka dattawan arewa ai sun yi Allah wade da abin da ya faru, wanda su suka ce ba su yadda ba, kuma a gaban su aka yi, ba sa goyon bayan wannan, kuma sun san Atiku bai zai wannan magana din ba.
To yanzu ba maganar dai cewa PDP za ta nemi ahuwar 'yan Najeriya akan wannan kalaman kamar yadda shi gwamna Wike na Rivers ya buƙata?
Eh, to kasan shi gwamna Wike mutum ne wanda duk wanda yake mulki a jihar Rivers, so kasan jiha ce wadda take da tattalin arziki fiye da duk sauran jihohi a Najeriya. So kamar yanzu a ce maka matashi ne mai kuɗi, so yana da wahala ka juya masa tunani. So Wike yana gani grant ɗin shi yana ga yafi na kowa, yana da ƙarfin arziki a Rivers, so ga ƙurici yana damunsa, kuma ya zo mulki ya zo ƙarshe yanzu, so yana tenuwansa ne na ƙarshe. So don haka yana da dama ya faɗi duk abin da zai faɗa. In ba haka ba, ai Wike ya kamata a ce ya zo ya goyi bayan Atiku a ci gaba da tafiya a matsayinsa wanda ya zo na biyu a primaries. In har yana da kishin wannan jam'iyya din wanda ta ɗauko shi tun baya komai ta mai da shi wani abu har ya dawo gwamna, bai kamata a ce na mata zagon ƙasa ba. To amma ka san da ke ita siyasa kullum interest ne. So ba mu san me abun nan ɗin shi ba yasa yake wannan abu, amma dai ni a nawa tunani ina ganin kuɗi ne yake ruɗa shi da kuma irin power da gwamnoni suke da shi, don kasa a ƙasan nan ba wanda ya kai gwamnoni power. So su suke deciding me ya da su yi a kowace jam'iyya. So wannan abu yana daga cikin abun da yake ruɗa shi, yake faɗe-faɗe, yake yin abun da yake gani kamar daidai ne a wurinsa. Amma kuma ina baka assurance daga ƙarshe fa zai zo ya bi a yi tafiyan da shi, saboda ba shi da wani abu da ya wuce jam'iyyar PDP.
To amma kuma a daidai nan sai ake ga ya goya ma wato Sanwo Olu baya, wanda kuma shi dan jam'iyyar APC ne, wanda ya yi watsi da ɗan jam'iyyarsa ta PDP.
To ai kalma ce ta siyasa. Ko ni kika gayyace ni kina gwamna, idan na zo wurinki ko kaddamar da abu, ai dole zan nuna miki goyon baya. Wannan ba wani abu ne
wannan an saba walaki goro a miya.
A ya gayyace shi ne ya je, kuma ya je kuma ya faɗa ya endorsing ɗinsa. Wannan wani abu ne daban, wanda kuma in har wanda ya san Wike ya san Wike zai yi abun da ya fi haka, zai yi abun da ya fi haka, ba ruwansa da wannan. Yau kuma idan ɗan takarar PDP ya gayyace shi, zai je ya magana. Wannan siyasa ce ai. So wannan ba wani abu. Kuma in kika duba kika gani, wannan Governors Forum din fa da kike gani suna da ƙarfi ne, wani abu ne wanda kullun interest su iya gwamnoni. In suka zo wannan issue na Governors Forum ɗin, ba maganan jam'iyya a ciki, interest su ne iya su ya su gwamnoni. So don haka wannan ya faɗe ta ce, kalma ce ta siyasa.
Ko ni yanzu ina dan takara, zan in naje wani ya gayyace ni, wani ai kaje zaka dole zaka yi ka ce kana supporting din shi, kana masa fatan alkhairi. Wannan ba wani abu a ciki.
To ya kake kallon wannan kalaman ita wannan hukumar zaɓe ta INEC akan yadda ta ce an yi saurin fara saba ka'idojin dokokin zaɓe da tun ba a maje ko ina ba, kwanan nan aka rattaba hannu akan kwamitin Abdulsalami Abubakar na zaman lafiya, amma sai gashi yanzu ana kai hare-hare akan juna da gaba? Wannan me za a iya zato a kafin ma 2023 din?
Gaskiyar magana, mu mun yi Allah wade da wannan hari da aka kawo ma jam'iyyar PDP a Kaduna. Idan ka duba ka gani, ita jam'iyyar PDP ta fito da jadawalinta na campaign, kuma ta faɗi ranakun da za ta fara zuwa. Security agency suna da report, su suka ba shi dama ya je wannan taro din a Kaduna. Kuma aka sake gayyatan sauran 'yan takara da su je. Ya kamata a ce akwai security report na ganin cewa in har Atiku zai yi wannan taro a ranar, bai kamata a bari sauran 'yan takarar jam'iyya su zo wannan gari a wannan rana ba. Amma saboda suna da abunsu, ajanda ɗinsu a ɓoye, saboda ganin sun ci zarafin 'yan jam'iyyar PDP, shi yasa suka bari wannan abun ya faru. Wanda kuma dole ne INEC ta yi Allah wade da wannan abun, wanda kuma abu ne wanda an shirya shi ne, jam'iyyar APC ne ta shirya ta ci zarafin jam'iyyar PDP, don siyasa ce, kowa ya sani ba yanda za a yi ka zo ka kama waje inda za ka yi taro, wa'yansu daban su zo wajen taronka su kawo maka farmaki, tunda ba kai ka fita ba. Inda yan PDP ne suka fita suka je wani wuri ko aka haɗu a hanya, so wannan za a iya cewa samarin jam'iyya ne suka haɗu, wannan kuma saɓanin rashin fahimta ne ya jawo suka yi wannan. Amma a wajen taron.
To amma akwai wanda suke ganin PDP ita ta kitsa wannan abu da kanta. In ka duba shafukan sada zumunta na Facebook, wasu sun faɗi haka cewa ita ta kitsa ta kai hari don ta ja hankali a ce APC ta fara saba ka'ida.
Ita wannan kowa ya faɗi ra'ayinsa ne, wani baya ma wajen, kawai ya faɗa ne, soyayya ne kawai irin na mutane. Yanzu wanda yake soyayyan jam'iyyar APC zai faɗi duk abin da ya ga dama saboda garin ya kare abun nan ɗin jam'iyyarsa. Haka kuma mutane waɗanda akwai wanda yanzu baya shiga harkan siyasa sakamakon abun da aka yi ma jam'iyyar PDP, yanzu ya gwammace ce maka shi zai je ya PDP ma, saboda tun daga yanzu an fara nuna mata ƙarfin gwamnati idan za ta yi taro, saboda ita bata da gwamnati ake ci mata zarafi. Yau da tana da gwamna ne a Kaduna ko tana da shugaban kasa, ba za a mata haka ba. Kowa ya san irin hali irin na abun nan din gwamna El Rufa'i. Yau a ce El Rufa'i ne yake taro ka masa haka, duk gidajen talabishin na Najeriya yanzu da ya addabi kowa da surutu, duk gidajen jarida duk da zaka ga a Twitter ma tukun zai fara tweeting, ya fara Allah wadai da abun da aka yi. Amma sakamakon shi ya san abun da aka zo aka yi, ya yi shiru, bai ce komai ba. Kuma ko da a ce yau PDP ne ta yi makanta, ya kamata shi kuma a matsayinsa na chief security na wannan gari din ya kamata a ce jajanta musu. Ai ita asara, kowane irin kankantan asara ba ta da daɗi, ballantana kuma a ce wanda an kai da an jijjima mutane ciwo, an faffasa ma mutane motocinsu, wanda an yi asarar dukiyoyi da yawa a ciki.
A duba da irin kamar a ce bita da kulli ko kuma kalmomi na abin nan da jam'iyyar PDP ta yi ta jefawa APC na cewa bata ma shirya yaƙin neman zaɓe ba, yanzu dai ta faru ta ƙare. Ranar Juma'a ɗin nan za a kaddamar da wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓen Tinubu. Wannan ana tunanin dai zai kawo ƙarshen wannan.
Malamar ba wani ai addu'ar talakawa ne ya kama jam'iyyar APC ai.
To kamar ya?
Addu'ar talakawa ne. Ka san a duk lokacin da kuka yi ta mutane alkawari kuka ba ku cika ba, kuma kun sama mutane talauci da fargaba da tsadar rayuwa, so ina gaya maka, talaka idan ya ci gaba da addu'a, ba za ta taɓa bari ku samu abin da kuke so ba, kuma ba za ta taɓa barin ku a ce kun yi abin ku a cikin zaman lafiya ba.
Amma tsakani ga Allah, yawanci masana da suke zuwa wannan zaurukanmu na nan suna bayyana matsalar rashin tsaro yanayi ne ya zo da shi, sannan tsadar rayuwa da hauhawar farashi da tattalin arziki abu ne na duniya, ba wai na mutum ɗaya ba ne.
Duk wannan abun a baya jam'iyyar PDP da take mulki an mata wannan, da shi APC ta yi wannan kamfen ɗin na cewa babu tsaro. Shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito ya jagoranci wani zanga-zanga na ganin cewa mai ya yi tsada a Najeriya. Duk irin wannan abubuwan wanda kuma ya ɗauka Najeriya da ya sani a baya Ita ce zai zo ya samu. Amma da ya zo a Najeriya, saboda soyayya da 'yan Najeriya suke masa, ba a taɓa samun tsadar rayuwa kamar wannan karon da Buhari yake mulki ba. Amma mutane sun yi shiru saboda sun riga da su aka yi gangamin zuwa aka kawo gwamnatin, shi yasa kaga kowa ya shiru, yana ganin kowa ya girba abun da ya shuka. Sannan issue na wannan kamfen da za su kaddamar gobe, ina gaya maka rikicin da yake cikin jam'iyyar APC, ina gaya maka tafi rikicin da yake faruwa da Rasha.
Kamar wani iri? Da Rasha da Ukraine?
Da Ukraine.
A to ai sai kayi bayani.
Yawwa, so abu ne wanda na cikin gida tun yaushe suka shirya yin wannan, sun riga jam'iyyar PDP shirya wannan rana da kaddamar da wannan abun, amma tsabar rikicin cikin gida suka gagara yin haka, saboda NWC na party suna da rikici da shi dan takarar shugaban kasa. Sannan even gefen presidency akwai waɗanda in ka duba ka gani ba sa ma shiga activities din yanda ka san ba 'yan jam'iyyar APC ba. Wanda kuma in ka duba ka gani yanzu duk abun da ake yi din, abun da shi dan takarar shugaban kasansu yake so da shi ake yi, wanda shi ya kai ga sauran akwai wasu gwamnoni ma da ake tunanin cewa idan har ba a yadda musu da abun da suke so ba, ba za su yi abun ba.
Wannan ba zargi ba ne, honorable, saboda sau da yawa sai a ce kaza, ai ga maganar rigimar PDP kullum muna karanta.
To ai tamu a buɗe take, tamu ta PDP a buɗe take, kowa ya sani rikici ne wanda ya shafi magana Ayo ne ya stepping down akan abun nan din kujerar da yake kai. Amma ita ta APC, ina gaya maka, idan da su fito su gaya maka abun da take ciki, Malam Umar, ina gaya maka duk wanda yake sha'awan yin jam'iyyar APC ma zai haƙura.
To kamar ya, me a ciki?
Saboda jam'iyya ce wadda ba ta duba mutumin da ya sha mata wahala, ya ba da gudunmawa a wannan jam'iyya din. So idan suka tashi, jam'iyya ce wadda ba ta ba da reward a cikin mutanenta. So an zo a cikin waɗanda suka yi takarar wa'yansu kujeru a jam'iyyace, wanda sun zo ba su samu ba, an tura su gefe, suka yi haƙuri, suka yi shiru. Aka zo issue na primaries ɗin takarar shugaban ƙasa. Yanzu kana ganin Osinbajo yana tafiya ne, ko kana ganin Amaechi a tafiyan Tinubu? Idan mutum zai zo na biyu, ya zo na uku, baka gan shi a tafiya ba, ya kamata ka gane ai akwai matsala a ciki.
Lokaci ai sai
Ai babu lokaci, babu lokaci, Malam Umar, ai.
Anya adawa bai shigo cikin
Babu magana adawa a ciki, ai babu magana adawa. Idan za su fito da ɗanta mataimakin shugaban ƙasa suka canja shi, ai da za ka gane har yanzu ashe ba su da kaman ba su shirya ba dama. Ba yanda za a yi, Malam Umar, in kawo ka in ce kai ne zan ɗauka mataimakin shugaban ƙasa na, a ɗan takara na, kuma in sake dawowa in sa shi dole ya rubuta ya janye, in sake ɗauko wani. Har yanzu a cikin rikicin haka ake.
Ya, amma yanzu an gama wancan ai.
Har yanzu ina gaya maka akwai wani gefe da ake wannan rikici on the ground din har yanzu. Har yanzu akwai gefen matasan mu wanda su sun ce ba sa bukatan wannan da aka kawo, wanda in ka duba ka gani wanda ba su ɗauko wanda kowane yanki ba a bata abun nan source of belonging ba. Wannan yana daga cikin abun da ya ƙara ruɗa jam'iyyar APC, kuma da mu addu'a muke Allah Ubangiji ya ƙara ruɗa su, saboda halin da suka sa mutane a ƙasar nan. Muna fata mutanen Najeriya za su musu.
Kaga adawar ta fito kenan.
Adawa ai ya zama dole, ai an buga gangar siyasa, kin gane, adawa ya zama dole. Amma mu mun san me yake faruwa a jam'iyyar APC, ai daga ciki na fito. Duk mutumin da yake gwamnati ya bari ya koma adawa, ya kamata ki sani akwai abin ya sani.
To kila lokacin da ka fito, amma yanzu kila sun ɗirke barakar da ke tsakanin su.
Ba abun da za su ɗirke, ba abun da bamu sani ba. Ai mun san mutanen mu da suke ciki, kuma mun sani yanzu Allah Allah suke yi ma mu jawo su dawo cikin mu, saboda mun fi ganuwa a fiska a kan yanda muke da a baya. Duk mutumin da kika ga
Ta fara ɗaukan zafi, bari mu canza maudu'i mu koma jihar Kogi akan wannan badakala ko dambarwar da ake tsakanin gwamnatin Da 'yan kasuwa.
Gwamnatin Kogi da 'yan kasuwa.
Yawan mukaddara 'yan kasuwa, mako ɗaya da ƙara rikici da kamfanin Dangote na siminti, kuma an shiga wata sabuwar
Dangote.
BUA.
Abin nan da BUA. Amma dai a ƙarshe na ga BUA ɗin ya rubuta takarda ya ce filin ma wannan hekta 50,000 ɗin bai buƙata. Wa irin wannan menene za a iya ganin, menene Yaya Bello yake so ne?
Eh to, gaskiyar magana, ni a nawa fahimta din, Yaya Bello kamar yana so ya jawo ma Kogi State ko jiharsa ta shiga cikin wani rudani da rashin abun yi. Duk mutumin da zai zo jihar ka ya sa miliyoyin kuɗi, kuma Biliyoyin kuɗi zai zuba a wannan jiha din, kuma ma'aikatan da zai ɗauka, 75% ɗin ma'aikatan nan fa, kashi 75 kenan ko, 'yan yankin ne, 'yan garin ne za su ɗauka, kuma su da su amfana.
Biliyoyi ba.
Kuma zai boosting maka harkan tattalin arzikinka ne, ya rage maka talauci a wannan yankin, kuma jihar ka za ta samu kuɗin shiga.
Ka ci gaba da wasu ayyuka da ake yi. Amma tun da kaga an kure mai BUA ya ce shi ya haƙura ma, to ka sani akwai kalamai da irin maybe wanda gwamnatin ta masa wanda bai ji daɗi ba, ko kuma ganin abun da aka yi ma ɗaya ɗan uwansa Dangote yana daga cikin dalilin da ya sa shi ma ya ce ya fusata ma ya haƙura da abun nan ɗin. Ai yanzu misali zan maka, in ka duba ka gani kamar Gombe kwanan nan take neman mutane su je su zuba hannun jari a ciki.
Ga Ashaka.
A cikin yankin wannan wajen. So yau idan BUA ne zai je wajen, ba mu maganan wani adawa ko wani jam'iyya a ciki. Mu a matsayin mu na 'yan Gombe masu kishin Gombe, za mu so a ce BUA, yanda Kogi State Government ya ce ya rubuta musu, mu zai iya zuwa Gombe a bashi wannan hekta 50,000 din, mu bai fi bana mu muna so. Saboda mutanenmu manya da yara za su samu abun yi, kuma za a samu hanyar samun kuɗi. Kuma yankin nan, yankin Maiduguri North East nan da aka samu tangarɗa na harkan arziki da kuma issue-n Boko Haram da ya kai da mutane ya sa mana talauci, wayansu sun gudu sun bar wuraren su. In a wannan yankin ya je ya zuba wannan kamfani, ina gaya maka Malam Umar, ka bada nan da shekara kaɗan tattalin arzikin wannan yankin zai farfaɗo. Ai su Kogi gani da suke yanzu, kuma ba iya shi BUA ba, ka jira ka gani, akwai ƙananan kamfanoni da wanda yanzu da su yi ta ƙoƙarin ganin sun bari idan za a iya taɓa
Wani rahoto ma da ke cewa akwai yiwuwar masu zuba hannun jari su ƙauracewa.
To kaga irinsa kenan. Saboda ai idan irin manyan kamfanoni irin na su BUA, su Dangote, waɗanda su fa ba iya Afirka ba ne, wadda duniya ne gaba ɗaya yanzu ake bugawa da su, a ce sun kawo maka hanyar arziki a jihar ka, maybe kuma in ka bari zaka samu ko akwai harka ta yarjejeniya ne, harkan percentage wanda ba su kai ga ba a yi abin da yake so ba, maybe personal abun nan ɗinsa ne ya jawo yake ki. Amma a matsayin mutanen Kogi ya kamata su fito ne su yi Allah wadai da abin da gwamnatin Kogi ta yi ma BUA, su fito su bashi haƙuri na ganin cewa a zo a taimaki yankin su. Yanzu ba ruwa ya musu abun nan a wannan yankin ba. So yau a ce maka ana da irin su BUA din, akwai abubuwa gudunmuwar da za su bayar
don ma kamfanonin su kawai za su iya bada.
To ba duk mutumin da zai zo wurin Kamala Umar ya ce maka ya zo ne ya sa ya kafa abun nan din harkar neman arziki a yankinka, kuma kai zaka amfana, jihar ka za ta amfana, talakawanka za su amfana. In har kana mulki ne saboda talaka, ban ga dalilin da yasa za a yi fada da wayannan mutane.
Wasu na kiraye-kirayen cewa Dangoten ma ya jaye wannan kamfani a Obajana ya kai shi ko Sokoto ko ma Ashaka ya ci gaba da harkokinsa. Wannan abu ne mai yiwuwa kuwa?
Eh, abu ne wanda bai zai yiwu a lokaci ɗaya ba. Ai a kullun shi yasa kullum muke ma shi marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Umar Musa Yar'adua addu'a da fatan alkhairi. Allah na tuba, da lokacin da yake raye ne yayi ƙoƙari ya jawo mana mu ma ruwan nan ya shigo yankin mu. Duk wannan rikicin da kaga yake faruwa fa, rashin irin abun nan din ruwa da ba a jawo man, teku ne da ba a jawo ta arewa ba. Shi yasa kaga akwai kamfanonin da ba za su iya rayuwa a wannan yankin ba, dole sai da irin wannan wurare din, wanda akwai abubuwa da ake kawo shi tururuwa ne, wanda kuma ba za ka sake ɗaukan sa daga kan ruwa ka ce ka yi ta abun nan ɗinsa ba. So kowace yanki da irin abubuwan da za ka iya sa a kamfani da zai iya ɗaukan abun nan a wannan yanki din. In ka duba ka gani, mu me yasa da a ce harkan fata yake yi BUA, ai da a Kano zai ci gaba da harkansa tunda akwai kamfanoni. Amma kowa da tsarinsa da kuma irin a ce abun nan ƙasar, irin arzikin da take da shi, potential da ake da shi a wannan yanki. So shine ya kawo.
To honorable, ina ga lokaci yayi, zamu shiga kuma zagaye na ƙarshe mu ji muryoyin masu kallon mu a cikin wannan shiri.
To masu kallon mu, a daidai nan zamu numfasa kaɗan, idan mu da kuma za mu buɗe layuka domin ɗaukan wato kiran ku. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa.
Waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gam.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda yanzu mun shigo zagaye na ƙarshe inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
To ga abin nan akan layi. Bismillah, assalamu alaikum. Yawa, barka ka dai. Lafiya kalau, Alhaji Sanusi Lalan daga Gusau. Barka da shigo.
Na farko suna na Sanusi Lalan da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Na'am.
Ina yi ma babban bako barka da zuwa, kuma ina mishi fatan alkhairi ta dan malama Fa'iza Yakub Aliyu.
To madalla, yau na san ka ji daɗin kalaman bakon nan.
A ainihi yau ban san ma iya abin da zan faɗi ba, saboda ɗan uwana, aboki na, gashi matashi ya zo yana fayyace gaskiya ɗai bayan ɗai.
Yau adawa ta tashi kenan sosai.
A yau ba wani zancen adawa, saboda uwa ɗaya uba ɗaya ake.
To.
Kuma shi yakan nuna cewa na ɗaya ita wannan jam'iyya ta PDP jam'iyya ce mai karamci, kuma jam'iyya ce wadda ta tabbatar da cewa tana unhwani da matasa ta jawo su a jiki domin su zama manyan gobe. Duba da cewa duk inda za a ga ana wani ci gaba a wannan ƙasa, za ka cimma matasa masu ƙananan shekaru waɗanda suke da basira kuma suke iya taka muhimmiyar rawa a ɓangarori daban-daban. To a gurguje zan je kan bayanin da aka fara da shi na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya umarci ministocin ƙasa da cewa su gaggauta tattara duka wani bayanai domin miƙa mulki. To wannan abu ne mai kyau, ya kamata a ce sun yi gaugawar tattarawa domin lokacin da za mu yi hand over da su ba sai mun bata wani lokaci ba. Diba da cewa ƙasar kaga tana buƙatar jajirtattu, kamar yadda muka umarci ɗan takararmu kuma shugaban ƙasar gobe Alhaji Atiku Abubakar ya yi nazarin wa'anda zai zakulo ya naɗa manya-manyan makamai wanda za su kama wannan ƙasa ci gaba. To muna kaga wannan ba ƙaramin abu bane. Sai kuma magana da ake cewa shi Atiku Abubakar ya yi na cewa bai kamata a zaɓi Bayarabe ko Inyamuri ba a yanzu, wannan kamata a ce an zaɓi wani mutum daga arewa. To ni a ɓangare na ba ma abin Allah wadai ba ne, sai dai in ce wannan magana da Atiku ya yi, a matsayina na ɗan ƙasa kuma wanda na sa abubuwan da ke tafiya bakin gwagwado, zan iya cewa Atiku Abubakar ya yi daidai. Dalili na anan shine ai Najeriya ba ta mutum ɗaya ba ce, kuma Najeriya jama'a ne za a shugabanta ba wani ɓangaranci ba. Amma su wa'annan ɓangarorin, yankin Yarbawa da yankin Inyamurai, akwai wani ɓangare cikin su wanda bai da wata ƙungiya da ke son a raba Najeriya, ko kuma shugabannin su ba su da hannu ga abubuwan da suke yi a wannan yankunan? Mu daga yankin arewa an taɓa samun wanda ya ce a zo a raba Najeriya? To kaga shi yakan nuna cewa idan wani ya koma daga wancan ɓangaren, akwai yiwuwar ya goya ma 'yan uwa ne baya a zo a raba wannan ƙasa, duk da cewa ƙasar tana fuskantar ƙalubale daban-daban saboda ayyukan ci gaban da wannan gwamnati ta Muhammadu Buhari ta kai a yankin su, ta bar yankin mana arewa a baya. Kaga wajibi ne su mana wannan karan tsaye, su zalunce mu, su mana abubuwan da su kamata ba, kama karya kamar yadda suka saba. Duba da cewa wannan gwamnati tana gab da tafiya, an yi shekaru guda 7 ana mulki, amma yau ni jiha ta ta Zamfara babu wani aikin naira miliyan 1 da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi ko ya turo aka yi ko aka zo a kaddamar.
A'a, miliyan 1 fa kace?
Da cewa na
Miliyan 1 fa kace?
100,000 ma, naira 100,000, ban san aikin da gwamnatin tarayya
A to watakila sai dai ko baka sani bane, amma ba za a ce.
Ni dan Zamfara ne, kuma ba inda ban yawatawa, kuma ni ba batacce bane, don haka.
To Alhaji Sanusi Lala, muna godiya ƙwarai.
Ya zo ya gaya mana aikin da aka ma Zamfarawa na naira 100,000 a jihar Zamfara ga baki ɗaya ta birni da kawai 14 local government ward 147 da muke.
To muna godiya, watakila wani zai bugo daga Zamfara ya gaya mana cewa ko akwai.
Da babban bako gida lafiya, kuma Allah ya sa idan aka sake gayyato shi ya zo ya ba mu gudunmuwa. Da fata a tashi lafiya daga Sanusi Lalan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Madalla. To bari mu sake daga layi ɗaya watakila kafin mu tafi hutu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, assalamu rahmatullah.
To dan Hausa, barka da shigowa.
To Umar Gombe da babban bako Dakta Babangida, don saboda ya kamata ka sa mashi dakta, ba ka sa mashi ba. Da ba za a kuma Aliyu na muku barka da haka.
To masha Allah.
Dama irin wanga muke so a da an daɗe da an samu ɗan kishin ƙasa wanda zai faɗi magana na gaskiya, babu son zuciya, ba don saboda bai ma nuna ɓangaren jam'iyya ba, magana na gaskiya.
To.
To a gurguje zan fara da abin da ya faru a Kaduna. Ina so ka sani Umar Gombe, kamar yadda ka tambaye shi cewa ai yan APC na cewa yan PDP suka yi. To ni na so in tambaya, a jihar Zamfara yan PDP su suka ƙara yi ma kansu abin da aka yi ma waɗancan? To kaga yan manuniya ta fara bayan karan tsaye babu abin da APC ta iya, kuma su sani karan tsaye bai zai sa a ci zaɓe ba. In kare kamar yadda ta yi farko ta cuci al'umma da daɗin baki, to da sake dawowa a haka na yan akwai yiwuwar ma a yarda da su su ƙara cutar mutane a yi da su. A yi magana Atiku, gashi ma an riga an gane cewa mutane ne ke yarhe, to waɗanda ke wannan yarhe mun yahe musu, amma gada su ƙara. Sai magana Tinubu, ai shi Tinubu ya riga ya gama magana cewa tun daga inda Buhari zai dora, ai ni ina so in ga da kiki wanda za a ce wai za ka dora ga inda Buhari ya tsaya, a ce wa har za ka yi goyon bayan wannan tafiya. Ai wannan ya nuna ba bai ma ba ma ya ba ko kan shi bai so magana domin Allah.
To dan Hausa, muna godiya ƙwarai da gaske. To
mun gode.
Eh, akwai sauran lokaci.
To madalla, muna godiya ga wani akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina jin ba mu jinka, bari mu ɗau wata lambar. Assalamu alaikum. To wannan mata katse suna shigowa suna katsewa. To mun ji gudumawa Sanusi Lalan da kuma a Abubakar Dan Hausa daga Niger. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, Umar Gombe, barka da safiya.
To Awwal Abbas a faɗaɗa, barka da shigowa.
Kai da aboki aikinka da babban bako, barkan ku da wannan lokaci.
To yau sai yan adawa kaɗai ke ta shigowa cikin shirin nan, na rasa me ya faru.
A'a, Umar Gombe, ka kwantar da hankalinka, ba magana yan adawa bane, magana ka ce yau masu gaskiya ne suke shigowa.
To bismillah, bismillah.
To kai tsaye kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
Na'am.
To da farko zan yi addu'a, bako ya yi sharhi mai kyau, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma Allah ya ƙara basira, kuma irin su irin su muke son mu yinka jin irin maganganu a baki irin su irin su, magana ta gaskiya wadda babu sarrai. An ka ji mutum ya ce wannan magana sarrai ne, to bai so a yi magana ne domin Allah ba. Tsakani da Allah, Umar Gombe, bari fara magana a gurguje akan maganar PDP, abin da ya faru a jiha na a jihar Kaduna.
Na'am.
Wato 'yan siyasa har kullum har gobe ba za su rabu da mutane guda biyu ba. Duk inda za ka je ka zagaya, 'yan siyasa ba za su rabu da mutane biyu ba.
To su waye biyu?
Na farko shine malamai. Duk inda za ka kai ka da ɗan siyasa ba zai taɓa rubuwa da malami ba. Duk inda zai yi kwana sai ya je inda sai ya haɗu da shi. Farko kenan. Haka sai ɗan ta'adda. To shi malami yana da tasiri, shi abu ne mai kyau neman shi. In dai malami ne tsoron Allah ne, zai nuna mutumin wani lokaci zai ji tsoron Allah ya faɗi abin da ya kamata. Amma shi ɗan ta'adda aka ɗauko shi ne kawai ta'addanci saboda a samu biyan buƙata. A jihar Kaduna kowa ya ga abin da ya faru. Irin makaman da aka gani, Umar Gombe, ni na je wurin wannan taron. In ka ga yadda waɗannan 'yan ta'adda, Allah ne kawai ya tsare. Irin shirin da suka yi, to Allah ne kawai tsare, Umar Gombe. Amma ba ƙaramin rayuka za a rasa ba, da ba ƙaramin za a jikkata ba ƙarami ba, amma albarkacin addu'a sai Allah ya kawo abin da sauƙi. Kuma kai ka sani cewa da Umar Gombe da masu saurare, kai ka san ba waɗanda suka shirya taron da suka turo waɗannan 'yan ta'addan ba. Ba wani maganar buƙatar tambaya, duk da ba ga wanda ya yi ba, ba za mu ce kaza ba, amma duk mai hankali ya san ko me ya faru. Amma abin da alkawarin Ubangiji baya tashi, abin da Allah ya kaddara zai faru, dan ta'adda ko wani mutum bai isa ya tada shi ba. Alamar nasara ne yan Najeriya yanzu PDP suke yi, wahala ya ishe su, APC ta yaudare su, APC ta zalunce su, APC ta saka yan Najeriya a cikin hukuma da rayuwar ɗan Najeriya shiga cikin bala'i, musamman gida arewa. Ɗan Najeriya yana neman mafita, yanzu PDP kawai ake, Atiku Abubakar kawai ake yi, shi yasa kawai sun ga ta goma mu a jihar Kaduna suka zo su ɓata mana taro da 'yan daba, to ƙaryarsu. A gurguje kuma, Umar Gombe.
To a ba mu da isasshen lokaci A faɗaɗa.
Ba lokaci.
To da Ƙarshe, Umar Gombe, ina kira ga INEC kamar yadda ka faɗa, kowa yake da laifi sun sani abin da a ƙarar yake. In dai INEC da gaske take yi, to ai ma kowa duk wanda ya mai hukunci, saboda duk da za a ce ba hukunci, to kowa zai abin da ransa yake so. Kuma duk da aka ce ba hukunci, gwamnati ta lalace kuma an zama kara gaba kenan. Amma duk da aka yi hukunci, wanda ya laifi wani ya ga an mashi, to shi ma zai kiyaye. INEC in dai da gaske, to ta tsaya ce abin da ya kamata, ta hukunci, mu gane da gaske take yi. Da fatan babu Allah zai mai shi gida lafiya. Ni aminin shi ne dan PDP, shi ma na ga dan PDP ne gaskiya. Ina maka fatan alkhairi.
To na gode.
Allah ya kara muku ɗaukaka.
Amin, na gode.
To madalla. To muna godiya. Ina ma dai kaman wani dan APC zai shigo, na ga adawar tana yawa. Wa alaikum salam.
Da Fa'iza da kuma babban bako, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Kano.
To SMB, barka da shigowa, ya Kano?
A gurguje, alhamdulillah, ina neman alfarma idan an fita daga studio, ina da dan wato observation insha Allah rabbi da nake so mu tattauna da shi bako. Ɗaya kenan. Abu na biyu, zan ajiye maganar siyasa domin ban taɓa riƙe katin jam'iyya ba, kuma ni ba ɗan jam'iyya ba ne, kuma ba na jin zan yi koda nan gaba. Amma dai bari mu kalli maganar tattalin arziki da BUA ya ce a kai kasuwa dangane da waccan hekta ta wato abin nan. Wato kafin ma koyi wannan maganar, a tsari na business akwai abin da ake cewa wato social corporate responsibility. Na tabbata kafin Obajana ta zama Obajana, Dangote an yi ɗawainiya matuƙa gaya wajen wato inganta wannan yanki ɗin da sa musu ababen more rayuwa, lantarki, makarantu da abin da ya kama da haka. Wannan kuma dama yana daga cikin tsari na kasuwanci a ko'ina a duniya, kamfani ta shiga ɗawainiya don ta yi wa al'ummar da take da gudanar da harkokinta a gurin hidima na ababen more rayuwa. To kaga wa ya rasa? Na tabbata idan BUA ko Dangote suka garzayo arewa maso gabas, musamman Bauchi, Gombe, wallahi wallahi abin da za a samu na gypsum ba zai lissafu ba. Saboda ka su dawo arewa su zo su kafa mana masana'antu, wallahi na ma rantsuwa, baka bi na bashi rantsuwa, iya Bauchi gypsum nan da za a samu ba zai lissafu ba. Kada ka tafi irin su Gombe, irin su na faɗa da sauransu. Saboda su zo su sa hannun jari, su zo su sa hannun jari a bunƙasa arewa. Wannan shine kiran da muke musu kawai. Ba muna nufin kar a je a sa hannun jari a amma dai abin da ya faru da Dangote ya kamata ya zama izina, domin dama mun faɗa akwai tsari na wato investors confidence, to babu shi a Kogi. Ina muku fatan alkhairi da fatan a
To madalla, muna godiya. Za mu iya amsa?
Za mu iya ƙara waya ɗaya kafin mu tafi.
To SMB daga Kano ya taɓo batun wannan a jihar Kogi, wanda to ga wani kira watakila na ƙarshe kafin mu tafi hutu. Assalamu alaikum. To wannan mata katse, lambobin na shigowa suna katsewa. Kana dai biye da kiraye-kiraye ko? To bari ga kira na shigowa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kamar ba mu jin ka ne, ina jin za mu sake daga wata lambar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa, barka da shigowa.
Muna ma manya yawa barka ka dai, muna ma bako barka da zuwa.
To yana jin ki, yana amsa.
Mun gode yadda muka ji an tattauna muhimman batutuwa.
To wace ce?
Hajiya Zainab ce daga Funtuwa, Katsina State.
To Hajiya Zainab, barka da shigowa.
Yawa, barka muka dai.
To fatan alkhairi ne?
Gaskiya.
To okay to.
Eh, fatan alkhairi muke muku, kuma abin da zan tofa albarkacin bakina da shi. Fatan alkhairi ne. Kuma gaskiya a maido mana wannan kamfanoni mu ma zuwa wajejen arewa nan, mu ma abin ci gaba ne a gare mu.
Haka.
Saboda wannan wani arziki ne wanda yake namu ne, ga an kai shi can ba wani jin zafi, su ke karuwa amma kuma suna jin zafin abu.
Sosai.
To don saboda haka nan mu ma in zai dawo arewan za mu ƙara samun ci gaba.
To Hajiya Zainab, muna godiya ƙwarai.
Muna muku fatan alkhairi.
To amin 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 amin. To ina ga
Na'am, lokaci yayi da zamu je mu ɗauki wannan sako. To masu kallon mu, a daidai nan zamu ɗauki wani sako, idan mun dawo kuma zamu ci gaba da ɗaukar layukan wayan ku.
To muna godiya, amin amin amin.
dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Baba Kilani Oga ya shigo da magunguna.
Baba Kilani Oga.
Cututtuka da dama in ka zo Kilani Oga zai duba ka. Yarabawa ke da magani amma kai na kai daban baba.
Abin da ka sani ka riga ka santa, wacce baka sani ba ta yi nesa da kai. Shin mai sauraro, ka san cewa ganye da sassaƙe baiwa ce daga Ubangiji Allah Subhanahu wataala? Ba daga nan ta tsaya ba kuma, Ubangiji Subhanahu wataala bai saukar da kowace ciwo ba face sai da aka fara saukar da maganinsa, kuma ya zaɓi wasu daga cikin al'ummansa ya ba su basira da kuma amana wajen sarrafa magungunan nan domin taimakawa al'umma. Shi yasa Kilani Oga bai tsaya a nan ba, ya faɗaɗa bincikensa a domin sarrafa magungunan gargajiya kuma gano matsalolin da suka fi hatsari, har ya kai ga gano cewa ciwon sanyi ita ce mafi muni kuma mafi hatsari wanda ke damun al'ummomi. Wato wannan sanyin kashi-kashi. Na farko akwai ciwon sanyin mara, sanyin jijiya da kuma sanyin ƙashi har ga na jini. Kuma kowanne yana da alamominsa, kuma kowanne yana da illan da yake janyo wa mutane. Ita kuma sanyin mara mafi akasari ana iya ɗaukanta ta bayan gida mara tsafta ko kuma gurin mu'amalar mace da namiji. Yadda mace zai iya ba namiji, hakan mu namiji zai iya ba mace gurin saduwa. Kuma yadda yake damun mace haka yake damun namiji. Amma musamman ɓangaren mace, za ki ga cewa gurin wankinki, wato gurin al'ada, yana zuwa miki da yauƙi, yana ɗaukewa, baya tsayawa yadda ya kamata. Kuma wannan zai iya janyo wa ya mace ta ringa samun ɓari ko kuma rashin aihuwa, wato wanda ake kira infertility. Cikinki yana yawan ɗaukan zafi. Idan kika je fitsari zaki ga wani ruwa kamar madara yana fito miki ta mafitsara. Wannan kuma na iya janyo wa ya mace ɗaukewar sha'awa gaba ɗaya. Wani lokacin bayan saduwa da mai gida, idan kika tashi zaki ga wani ruwa yana dawo miki. To wannan baya bari ciki ya tsaya gaba ɗaya. Wani sa'in ma har ya kai miki ga mafarke-mafarke, kuma ga ƙurarraje gurin saduwa, ba a samun sukuni sai ciwo. Allah ya kiyaye.
Kilani Oga yana nan a NK1 Junction Road, opposite Ahmadu Bello Stadium, Roundabout, Kaduna.
Kai kwan namiji, zaka ga cewa in ka je fitsari zaka ringa ganin wani farin ruwa yana fito maka daga baya, ko ka ji ana tsigara ma allura a gabanka. Wani lokacin ka je fitsari kana jin zafi, kaga wani abu yana yawo a jikinka kamar tana, ƙaiƙayi a matse matsi. Illar ta kuma a gurin namiji zai iya rage ma ƙarfinka gurin saduwa gaba ɗaya ko kuma ta ɗauke daga aiki gaba ɗaya. Rashin samun sha'awa. Kasancewa bayan ci da sha da tufatarwa akwai haƙƙi wanda ya sauka a kanka a matsayinka na ɗa namiji. Wato in dai ka bar wannan ciwon a jiki zai iya ɗauke ma sha'awanka gaba ɗaya, wato rashin samun ƙarfinka kamar na ɗa namiji, ya rage ma ƙarfi. Wannan yana iya shafi maniyin namiji, ga cewa yana yawan tsinkewa, wani lokacin ya zama ruwa ko kuma ta zama ƙaramci, ko kuma ƙwayayen halitta wanda yake cikin su ta samu matsala. To wannan na iya janyo wa namiji ma wato rashin aihuwa wanda ake kira infertility. Ko da an yi samu ɗa ɗaya, sai daga baya a zo a ga cewa shekara 1, 2, 3 har 10 ba a ƙara samu ba. To wannan matsalolin na iya janyo tsayuwar aihuwa, wato infertility. Allah ya kiyaye. Kilani Oga ya yi bincike da dama kuma ya gano cewa wannan matsalolin shi yake yawan kawo mace-macen aure. Yadda namiji zai sha magani, haka mace zai sha magani. To.
Ita kuma sanyin jijiya wanda muke iya kamuwa da shi ta sanadiyar cin abincinmu na yau da kullum. Akwai wata sinadari wanda ake kira uric acid, in dai ta hau fiye da lambar da take a jiki zai iya janyo wa jijiyoyin jikinmu matsaloli da dama, musamman jijiyan da ta tashi tun daga gadon baya zuwa kai. In ya samu rauni zai iya shafi gani, wato gani daga nesa zai ragu, idan ka zaka ringa gani dishi dishi, ba za ka iya karatu ba sai da gilas. Allah ya raba mu da mutuwan tsaye. Ko kuma wani lokacin zaka ga idanuwanka suna ruwa. Wannan matsala dai bai bar mace ba, bai bar namiji ba, wala yaro wala babba. Kasancewa babu jijiyan da ke jikin jiki wanda babu amfani da take, kowanne yana da gudunmawar da yake bawa jiki, musamman wanda yake kawo mutuwan ɓari ɗaya wanda ake kira stroke. Inda jijiyoyi na suka samu rauni, alamomin da zaka fara gani shine zaka ringa ganin cewa baka iya ɗaga nauyi, kana tafiya takalmi na fita kafarka, ka zauna baka iya tashi sai da ƙyar, kafafuwanka suna yawan riƙewa, ƙashinka yana tsami, baka iya tafiya na minti 1 na minti 2 sai ka ringa nishi, kafin gari ya waye kana fitowa fitsari sau uku sau huɗu, kana yawan jin ishi, kana yawan shan ruwa, ko kuma kana yawan firgita. Wannan alama ce na wanda ake kira ciwon siga, wato diabetes. Uwa uba ga jijiyan da ta sauka daga ka zuwa gadon baya wanda shine namiji. Kuma kasancewa bayan aiki fa akwai aiki, kada ka yi tsufan kwando, domin kwando shi yake tsufa ta ƙasa.
Kilani Oga yana nan a NK1 Junction Road, opposite Ahmadu Bello Stadium, Roundabout, Kaduna.
Za ku iya tuntuɓarsa a wayar tafi da gidanka kamar haka: 08065289300 ko kuma 08020781991.
Baba Kilani Oga ya shigo da magunguna.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa.
To masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin sharhin jaridun mu, inda yanzu za mu ci gaba da ɗaukar layukanku. Barkanmu da dawowa.
To barka dai Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka dai malama Hajiya, barka dai.
To ga kiraye-kirayen ma sun tsinke dai kawo yanzu, amma dai za mu iya ɗaukar lambobi kila biyu zuwa uku mu karkare shirin, biyu ko?
Muna da mintuna 8.
Yawa, to amma ga shi kiraye-kirayen masu ɗan tsagaita. To Honorable, ko za ka fara?
Kaji kamar yadda ɗaya abokina da ya yi magana cewa shi daɗin da ya ji yadda shi ɗan takarar jam'iyyar APC da yake cewa zai ɗora daga inda shugaban Muhammadu Buhari ya ɗora. So kaga wannan abu ne wanda babu tausayi kenan ma al'ummar Najeriya ma gaba ɗaya. Duk mutumin da ya ce maka zai ɗora, A sai ya fito ya ce zai ɗora daga waɗansu abubuwa masu kyau, masu mahimmanci game da inda Buhari ya tsaya.
kamar ya?
Amma in ya ce zai dora daga inda Buhari, kaga zai ci gaba da
To ai magana yayi, shi ya san me yake nufi, ba lallai abin da 'yan ƙasa ke tunani ba ne.
Abin da muke tunani kenan, za mu ci gaba da tsadar rayuwa, za mu ci gaba da insecurity, a ta sace mutane a yankin Zamfara, Sokoto, Kebbi ɗin nan kenan, tunda ya ce zai dora ne daga inda aka tsaya.
To ga kira na ƙarshe, bari watakila mu daga wannan mu karkare shirin baki ɗaya. Assalamu alaikum. Na'am, wa ke kan layi?
Sunana Ahmad Hussein.
To Malam Ahmad Hussein, daga ina?
Daga Birshin Fulani, Bauchi, Bauchi State.
To masha Allah, bismillah.
Madalla, magana ne akan magana wanda wani rabuli ke na so na yi magana, amma da yake abin ya zo da son zuciya da yawa. Shi ya tsara ce bar a bar magana wani rabuli, bari mu yi maganar tattalin arziki na Kogi.
Ka yi mana, ka yi, amma to ba damuwa, duk wanda ka ɗauka shi kenan.
To maganan gaskiya shine wayannan kamar su Dangote, su Buwa da suke kudu suke nuwa haka. Suna da damammaki da za su yi a arewa, kuma idan an yi a arewan zai yi ba zai yi ba ne, amma kuma ba sa yi. Sai su tafi wani waje su je suna yi, ko menene dalili? Ni ba kai na ban sani ba.
A'a, ai ka ji yadda bako ya faɗa, wasu jihohin suna da wata garaɓasa ne da wasu ma'adinai da Allah ya yi a wajen, so shi yasa ake bin su can inda suke aje a yi.
Haka ne, amma to mu dai shawarin da zamu ba su shine a arewa ma a duba inda ake da dama a zuwa dan mana saboda samun ci gaban arewa, bunƙasa tattalin arziki, saboda gaskiya muna baya.
Allah ya sa sun ji.
Shi kenan, Allah ya ba mu sa'a, har muna muku fatan alkhairi.
To amin amin.
Summa amin.
Ina jin ba isasshen lokaci.
Ba isasshen lokaci.
To honorable, muna jin ka, bismillah.
So ka gane, so mu kamar yadda ya faɗa ɗin.
Shi ɗan Hausa.
Shi ɗan Hausa. Ai yayi magana ne wanda kuma duk wanda ya sani, duk wanda yake kishi ya san halin da 'yan Najeriya suke ciki. Mutane ne suna cikin wani yanayi. Yanzu idan zaka shiga kasuwa, da in kana shiga kasuwa da 50,000 ka je kai shefanin gidanka, yanzu sai ka je da 150,000 kafin nan ne zaka iya fitowa da ɗan leda a hannunka, Malam Umar. Ai
Ba duk duniya ce wannan.
Ai duk duniya ne ta faɗa cikin matsin tattalin arziki.
Sani, Malam Umar, duniyar Najeriya. Ha, to yanzu ana magana abun da bai shafi maganan dala ba, in ka je kasuwa ya ƙara kuɗi, me ya jawo haka? Shi wannan fa mai girma shugaban ƙasar nan shi yayi magana na tsadan mayi a Najeriya, amma yanzu in ka bani zan ce maka ni tunda muke a tarihi ma ba a taɓa samun inda mayin mu ya kai wannan halin da muke ciki ba yanzu. Gas yanzu, gas wajen 1,000 ake sai da ita. Sannan yanzu ana tunanin za a iya Abun nan normal abun nan baka je black market ka gani.
800 ne da wani abu. A to black market.
To ai samun ta ne aiki. Yanzu kaman abun nan gas na girki yanzu ana shirin ƙara masa kuɗi ma kuma. Saboda rashin tausayi da tausasa ma talakawan Najeriya.
To ai wasu na ganin cewa kamar 'yan adawa ne suka shirya ma gwamnatin makarkashiya saboda a hana ta zaman lafiya.
Dan adawa ne yake da wannan yake da dama da zai ƙara ma wani abu kuɗi.
Mu je maganar Sanusi Lalan fa da yake magana cewa wa aiki miliyan 1. Miliyan 1 fa ko shugaban karamar hukuma ne.
Ni ina goyon bayan sa aiki idan aka ce maka aiki, the only abun da na sani, maybe ni a nawa fahimta din, abun da gwamnatin Buhari ta yi ma Zamfara, sai dai a ce Refugees Ministry for Humanitarian ɗin nan su ne wanda ta yi ta kai kayan abinci a yankin Zamfara, amma ba za ka nuna wani an ba da hanya a cikin Zamfara ba, ko an gina wani asibiti a Zamfara ba, ko kuma an gina wani barrack na soja saboda insecurity da ake, kamar yadda aka je aka gina a Daura, an je an Air Force Base da suwaye, babu shi a Zamfara ai.
Duk babu wannan.
To ai shi ya faɗa, shi dan Zamfara ne. To amma dai ni abu da na sani, Ministry for Humanitarian ta kai kayan tallafi a wannan yankin saboda insurgency da ya same su. Amma dai in aka duba kai going through a issue na budget ɗinmu da ake a abunan ko kuma approval na shugaban ƙasa da yake allocating ayyuka a wannan yanki din, babu wani abu da zaka nuna a yankin Zamfara da aka ce an yi. Ko mu da muke ta magana, ai North East da muke ta magana, in ka cire wasu ayyuka North East Development Commission, bamu da wani abu. Aiki ne na gaya maka an bada ita tun 2017, da ita muka yi campaign din 2015, aka ce za a yi ta, har yau ba a yi ta ba. Ka je daga Numan zuwa Taraba ka ga yadda hanyar Yaushe me a cikin wata nawa za a yi ta, Malam Umar?
Za a yi ai, ina gani.
Ai shi Fasholan ne bayi da ki saboda ba dan arewa bane, bai damu ba. Duk yanda za a yi dan arewa zagi shugaban kasa Muhammadu Buhari shine a gaban su. Yanzu ba za su bari ba sai in Tinubu ya zo ne. In har Tinubu ne ya zo, za su yi tunani sai su je su yankin arewa a zo a yaba ma Tinubu. To mu kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga mun ba da ƙuri'ar mu ma shi dan takarar PDP na ganin cewa idan Allah ya samu, idan ya samu ya ci zaɓen sa, kowane yanki a Najeriya zai ba da aiki ne, babu maganan wani wannan ya fito daga nan, wannan ya fito daga wannan. Wannan kawai abu ne wanda su suna so su yi siyasa da ita ne, wanda idan jam'iyyar APC ta zo, duk yanzu kamfen da za ta je ta yi arewa, za ta zo ta ce za mu muku kaza, za mu muku za ɗan ku bai yi ba. Kin ga sun ci mutuncin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ai
To bari mu kaɗa waya ɗaya sai mu karkare shirin gaba.
Muna da mintuna 3.
Mintuna 3 ko? To Assalamu alaikum.
Me kiran na da minti 1.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Umar.
To.
Ya fa'in babban bako, barkan ku da safiya.
To Malam Usman, kana da minti 1 wai.
To Usman daga Kano.
To Alhaji Usman, barka da shigowa.
A gurguje, babban bako, ni abin da nake gani, jam'iyyun nan gabaki ɗaya jam'iyyu ne kawai mota alfa ce jam'iyyoyin nan na Najeriya gabaki ɗaya.
To.
In za ka shiga, ka shiga da alwala.
To.
Wata kafin da karasa tasha ta mutu, ka karasa da kafarka.
To.
Wata ke hadari da kai na mutuwa i mutu, mai kare da ya karye, wani i karasa gida jina jina. So talaka ya kamata i tsaya i duba da gidansa. Mun shiga motar Buhari ga zaton za ta kai mu gida lafiya, to ta yi haɗari. Masu mutuwa sun mutu, masu karewa sun karere, wasu sun karasa gida jina jina. Yanzu duk wani wanda zai zo ima tallan jam'iyyar su, talaka ya kamata ya tsaya tsai da idansa ya duba. Misali PDP da yake tallanta, ina tallan PDP, ina tabbatar masa talakawa, ina sake kira, idan za ku shiga motar PDP to ku
Ai su yi alwala.
Falillahi alhamdu. In ba ta kai ku ba, wanda dama ina tunanin ba za ta kai ku ba.
Ita ma.
Ba ko Allah ya sa gida gida za ku karasa gida ba mutuwa. Allah ya sa ku ba ku.
To.
Godiya muke mutane.
Ina godiya.
To a shi ba dan Kwankwasiya ba ne, amma dai ya ce duka jam'iyyun ya haɗa su, ya ce ba motar alfa ne, eh.
Ya musu kuɗin goro.
Baka yadda da
Ana duba dama dama akwai ai wanda duk an ɗanɗana kowa ai. An ɗanɗana ita jam'iyyar PDP ɗin shekara 16, an ji yadda ta riƙe mutane, kuma ita wannan ɗin da ta zo ita ma an ɗanɗana ta yanzu an ji, ana ma cikin ji.
Lallai ana cikin ji.
Kowa yana ji a jikinsa, kowa da mai arziki da kowa yana ji a Ya faɗa, ya ce dama kuma zai ba mutane Kuma mutane da su gane yanayin mulkinsa, kuma alhamdulillah duk mun
Kamar yadda aka ce shugaban Buhari ya faɗa. Jiki magayi. To masha Allah, wani ƙwarai da gaske.
To, muna godiya sosai. To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin sharhin jaridun mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, inda a daidai nan zamu daɗe tabarman shirin, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 na safiya idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Fatan mun ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne wato Honorable Babangida Malabu, da kuma ku da kuka bugu kuka bada ta gudumawa daga jihohi daban-daban a kuma cikin wato labarai daban-daban, sai ma'aikatanmu na nan wanda suka taimaka suka shirya kamarori, da kuma waɗanda Mala Idris da ya naɗi wannan sauti kuka ga wato shirin ya zo kamar da kuka gan shi. A daidai wannan lokaci muke ban kwana da ku, sai kuma gobe daidai wannan lokaci in Allah ya kai mu. Ma'assalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa.